Aminullah kaya na fara'a da kayan ban haushi. Azali in ta ɗauro a dukkan jiki sai ya yi laushi. A jefa duk nisansa an tabbatar sai ya dawo. Aminullah, Aminullah, Aminullah.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi. Assalamu alaikum. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Lafiya?
Lafiya baba, amma ba kalau ba.
Me ya faru?
An sace mashin ɗin da nake a da sau da shi.
An sace mashin?
Insha Allah.
Azima, wai menene yake faruwa? Me yake damun ki ne haka ne?
Umma, ki haƙuri, ban san ya faɗi, ban san ya faɗi ba.
Ya haka?
Umma, dan Allah ki yi haƙuri, ni ban ma san ya faɗi ba.
Kamar ya baki san ya faɗi ba? Ke makauniya ce ko kuma ciwon hannu ne ya same ki yadda takarda a hannu?
Na shiga uku. Ni gaba ɗaya ina cikin damuwa, ni karatun ma ba ganewa nake yi ba.
Ya ishe ni haka, Azima. Haba, wannan wani irin masifa ce ne ni haka?
Umma, gabana ne ya faɗi. Sai kawai na ji gaba ɗaya jikina ya mutu, ban san lokacin da takardar ta faɗi ba.
Kin ga Azima, wannan bala'in ya ishe ni haka, na gaji haka. Haba, wannan yaron ya kamata a ce ko autan maza ne shi, kin same shi in za ki same shi, in ba za ki same shi ba ki haƙura, ki rabu da shi har abada mana.
Umma, dan Allah ki shiru. Idan Abba ya ji in ya fito ba zai banni ba, ke ma kin sani.
To kina tsoron shi ne abban naki? Bare ki ji tsoron hukuncin da zai yanke?
Ƙarya take. Ƙarya kike. Hawa Azima. Wai dan Allah da yaushe kika zama haka ne? Eh? Yaushe kika daina jin magana mu ne?
Abba, ba rashin jin magana ba ne, kai haƙuri. Kawai addu'a nake buƙata.
Ai dole. Wallahi dole a yi miki addu'a. Malaman ruƙiyya za a samo su zo gidan nan su yi mata ruƙiyya su sauke miki wannan aljanun da suke kanki.
Ruƙiyya kuma, Abba?
Kwarai da gaske, babu su ne.
Ni wallahi bani da aljanu.
Uban wa yake baki da aljanu? Baki da aljanu kike wannan haka haka kike irin wannan abun? Wallahi dole a nemo malamai.
Umma, kina ji fa, ni bani da wani aljanu.
To bari sai an yi kira, sai mun ji kira'a ta tashi a gidan. In ba mu ji kowa ya magana ba sannan za mu yi.
Babu wani shafar aljanu a cikin yarinyar nan.
Domin al'amarin nan ya ɗaure mun kai, wannan al'amarin nata. Na rasa ta yadda zan ɓullo wa lamarin.
Haba Alhaji, ka san komai akan sharaɗin soyayya. Ba sai na gaya maka ba, domin ka taɓa tsintar kanka a ciki. Ai so ba yadda baya sarrafa zuciyar ɗan adam.
Wannan haka yake. Amma wallahi abin ya ɗaure mun kai. Raina ya ɓaci sosai jama'a.
Alhaji, ai idan hankali ya ɓata, hankali ake sawa ya nemo shi. Amma bai kamata ka ɗaga hankalinka haka ba.
Yarinya ce mai biyayya, kai kanka ka sani. Amma yanzu ta kai ta kawo ba ta iya ko jin magana ta ballanta ne ma a ce ta yi aiki da ita. Wannan abin yana tada min da hankali jama'a.
Kaɗan daga cikin yanayi na so kenan. Fiye da haka ma za a samu. Amma shawarar da na bayar Alhaji ba ta yi ba ne?
Ba ta yi ba.
Ko kaɗan.
To me yasa, Alhaji?
Kawai ina ganin shi yanayin shi Kamal ɗin ne, wataƙila bai san irin 'yan kalamai da 'yan maganganun da zai yi ne ya jawo hankalinta ba ne ne.
Kuma Alhaji, na ga Kamal ba baya ba ne a wannan fannin.
To nan dai kan Kamal ya gaza, tunda har yanzu tunanin wancan yaron take.
Turƙa shi, nan fa ake yin ta. Tabbas zan so in ga wannan mutum wanda ya hana Azima sakat da sukuni. Alhaji, ya kamata mu yi masa gagarumar kyauta idan Allah ya haɗa mu da shi.
Haba, gagarumin kyauta ko in ɗaure shi, billahi ido na idan shi Allah sai na ɗaure shi. Kan na gaya maka.
Alhamdulillah. Ka gaya mun me ya faru dan Allah da Annabi. Ka gaya mun me ya faru. Ba zai yi ka zo ka bar ni a cikin duhu ba. Ka gaya mun ya aka yi haka ta kasance. Aminu ka gaya mun mana me ya faru, ya aka yi haka ta kasance. Kai ma ka san ba za su taɓa yadda ba wallahi. Dole da ni da kai za su kama su ɗaure har sai an ba su kuɗin adaidaita sahun sannan za su sake mu. Saboda me dan Allah da Annabi? Aba.
Inna lillahi wa inna ilaihi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Aminullah kaya na fara'a da kayan ban haushi.
Wai tsaya. Wai yanzu ya ake ciki ne akan abubuwan nan da muka sa gaba?
Ai boy, labarin kwata-kwata babu daɗi. A duk inda ya zagaya, wallahi babu daɗi. Na tabbata a wannan karan wallahi ba zai taɓa tsallakewa ba.
Ai ko da ɗin ma mu muka ƙyale shi yake tsallakewa. Duk wanda ya fito da mu miya ya sha, yanzu zai yaba wa aya zaƙinta.
Abu ɗaya nake so yanzu kawai na yi arba da shi.
Menene shi?
Ina so in yi tozali da idon mutumin nan. Kawai in ga yadda idon ya sauya.
Boy, a yadda ka san an tsoma zomo a ruwa, wallahi haka za gani ya yi tsamo tsamo da shi. Boy, to amma me zai hana mu kai mai ziyara?
Ina?
Station mana.
A'a, ni gaskiya ban ga dalilin da zai.
Boy, kana tsoro ne?
Ai ni da tsoro mun yi hannun riga.
Ni shaida ne namijin zaki.
Inna lillahi wa inna ilaihi
Assalamu alaikum. Ah. Sannu kuwa. Ya gida?
Alhamdulillah.
Ya muka ji da wannan tashin hankali?
Alhamdulillah.
Madalla.
Ina Aminu Lahi?
To, baba, wallahi Aminu Lahi dai yana hannun mutanen nan, yana gurin ma'aikata. Kuma gaskiya dai halin da yake ciki ba daɗi gaskiya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim.
Amma baba, wai ko da a can ƙauye babu wata gona da za a iya sayarwa ko kuma wata kadara haka da za a haɗa a je a ba da ko da rabi ne a karɓe shi? Saboda wallahi in dai ba wani abu aka kai ba, ko da rabi ne ko ya fi rabi, ba za su taɓa ba da shi haka ba. Kuma gaskiya yana cikin ne yana buƙatar taimako wallahi.
Ya muka iya da wannan al'amari a wasu? Idan da a ce da akwai yadda za a yi ɗin da wani abin da yake na kama sayar, da tuni an kama an siyar an samu an haɗa kuɗin. Ba mu da yadda za mu yi banda ikon Allah a cikin wannan al'amari.
To, ba abin da za ka iya yi a matsayinka na bawa sai abin da kawai Allah ya hore maka. Mu dai mun yi iyakar abin da za mu iya yi. Allah mun baka da lamarin, kai ne ka san me yasa ya faru kuma kai ne maganinsa. Amma mu ba mu da wani abu da za mu iya yi.
To Allah, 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 ga Aminu Lahi. Allah, mu dai mun iyaka yin mu ya rabbil alamin. Allah, kai ne masanin dukkanin wani motsi da rashin motsi ya Allah. Allah, ka ba mu ikon ceto wannan bawan Allah. Allah, kai kaɗai ka isa ka ceto shi.
Amin.
Allah, ka fitar da shi daga cikin wannan masifa.
Amin.
Azima! Azima! Azima!
Na'am mama.
Ki zo ga wayar ki nan tun ɗazu ake kira.
Hello? Hello Nana? Na ga kiranki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Gudun tsira.
Garin yaya?
Tsere tamkar zomo.
Yanzu kuna ina to?
In ka maƙe to sai ka
Gani nan to, bari in zo, gani nan zuwa.
Jarabtawar Allah ko
Mama, akwai matsala.
Ai na gani. Na gani ai a fuskarki kuma na ji a muryarki ma. Me ya faru?
Nana ce wai suka yi accident. Da mai adaidaita sahu da mai mota, kuma sun bige mai mota. Yanzu haka an ɗauke su wai suna police station.
Subhanallahi. Taɓija. Wai akwai matsala fa. To amma ba sai ta tafi gida ba, ai ba ta zauna a station ba. Ba sai ta bar mai adaidaitan ba su yi rigimar su can?
To ai mai adaidaita sahun ɗan gidansu ne. Kin ga ai ba za ta tafi ta bar shi ba, kawai bari in je ni mama.
To da kuɗi a hannunki?
Eh, da kuɗi a wurina.
To a je a taimaka musu gaskiya.
Bari in je.
To Allah ya kiyaye.
Bari in ɗauko
Allah ya tsare gaba. To Allah ya kyauta.
Ina jin ka. Ni fa kawai a biya ni kuɗi na dan asara aka yi min, kada a ce ma na haƙura.
Wai da kake ta wannan magana, nawa ne kuɗin naka ne wai?
30,000 ne kuɗin gyaran mota.
30,000. Akan 30,000 shine kama har gurin 'yan sanda? Sa account ɗinka. Na sa maka 50,000. 30,000 kuɗin gyaran motar naka da kake ta magana a kai, 20,000 kuma ina son ka je ka siya hankali dan na ga hankali bai ishe ka.
Yallaɓai, na gode. Na gani ya shigo.
Sun shigo?
Eh, sun shigo.
Shi kenan? To shi kenan. Allah ya tsare. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya ƙara arziki.
Ka ɗan jira na waje.
To hajiya.
Ranka ya daɗe, za mu iya wucewa?
Eh, ba damuwa. Alaikum salam.
Da aiki. Alhamdulillah, ya zo ne akan maganar Aminu nan. Saboda wallahi labai iyayen shi suna cikin tashin hankali wallahi. Wallahi.
To ni yanzu ba abin da zan iya cewa akan nan. Saboda ka ga masu kuɗin nan dole fa sai an biya su hakkin su tukuna sannan za a iya sakin su. Dole ne sai an biya su hakkin su sannan za a iya sakin su ko?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu shikenan da bai haka abin zai ci gaba da kasancewa saboda ɗansa ba. Amma yanzu yallaɓai shikenan haka rayuwarsa za ta ci gaba da kasancewa a cikin duhu. Rayuwar iyayensa ma ba a san ma a wani hali suke ba su ma yanzu.
Ranka ya daɗe. Da Allah ba dan zan shiga maganar ku ba. Wane ne Aminullah kuma me ya faru da shi?
To, so Aminu Layi tsautsayi ne, kin san tsautsayi baya fita rana. An ba shi babur ne aka ɗauke babur a hannunsa. Kin ga kuma dole masu shi sai an biya su hakkin sannan za su yarda. Wani na yarda ya haƙura da ƙaddara, wani kuma ba shi da wannan. To kin ji dalilin da yasa yake a hannun mu a tsaye.
Allah sarki. Har na ji labarinsa ya taɓa min zuciya.
Sarki, to ai sai kin gan shi ma. Dan in kika gan shi daga ganinsa kin ga yaron kirki, yaro ne nutsatse, tsautsayi ne Allah ya afka masa.
Ranka ya daɗe, da Allah ko zan iya ganin shi?
A ba damuwa. Ko sa ɗauko masa shi da Allah. Ɗauko shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abba, Baba, me ya same shi haka?
Wani abin da ya same shi abu ne da yake iya samun kowane mutum a duniya. Dan shi Allah ba ruwansa da ko kana bin sa ko ba ka bin sa. Jarabawa in ta zo kanka kawai za a yi. Illa dai iyaka kawai ta samu mutum yana kan hanya ta gari, ya zama ba shi ya ƙirƙiri abin ba. Matuƙar ba shi ya ƙirƙira ba kuwa, to ci gaba ne zai same shi ta fuskar yafewar zunubi ko kuma ta ɗaukaka darajarsa.
Na shiga uku Aminullahi. Ba zan taɓa samun natsuwa ba sai har na ga Aminullahi. Gaba ɗaya a ruɗe nake. Dole sai na je na gan shi. Me yasa mutane ba su da tausayi da imani a zuciyarsu? Me yasa mutane ba su yarda da ƙaddara ba?
To, kamar da na faɗa, ba lallai ki gane abu da yawa ba, amma dai wannan ba wani baƙon al'amari ba ne dangane da Ubangijin da ya halicce mu. Ko mutum yana bin Allah ko baya bin sa, zai iya haɗuwa da jarabawarsa. Ita kuma jarabawar iri-iri ce.
Wani ya ci jarabawar, wani ya faɗi. To muna fata mu ci wannan jarabawar, kuma in Allah ya so ya yarda muna zaton hakan zai zama alheri nan gaba.
To baba, yanzu yana ina?
To yana wajen 'yan sanda a tsare a ofishinsu.
Baba, wane station ne to?
To in dai tunaninki ki je can, to ina ga zuwanki ba zai ba da wata ma'ana ta a zo a gani ba. Domin waɗanda ya kamata su je ɗin sun riga sun je. Ki dai je ki zaman ki kawai, in Allah ya yarda za ki gan shi ya fito.
Ai wato sai ma kin gan shi ma daga ganin sa kin gane babban malami. Amma sai an gaya miki.
Allah ya sa ba Aminin lahin da na sani ba.
Aminullah.
Aminullah.
Na? Abokina, ka san ta ne?
A'a, ban gane ta.
Ba lallai ka gane ni ba. Amma ni na san ka. Mun taɓa haɗuwa da kai a Hali Dubu Restaurant. Ko za ka iya tunawa? Ba lallai ka tuna ba. Na sha ganin kana wucewa, amma before na ƙaraso gurin, ka riga ka wuce. Ni ma tsautsayi ne ya kawo ni. Ashe tsautsayin zan ganka ne. Allah sarki Aminullah. Ina matuƙar ƙaunar ka. Ina son ka.
Hajiya Zina, kin manta nan police station ne?
Ranka ya daɗe, na sani. Amma soyayyar da nake mara ba zai sa in ji kunya a ko'ina zan iya bayyana ta. Ranka ya daɗe, ni nawa ne kuɗin adaidaita sahu?
Me za ki?
Biya zan yi.
A'a, dan Allah kar ki ɓata kuɗinki. Ni dai saboda ni kar ki ɓata kuɗinki. A wai suka gaya mata, ki bari Allah da ya ɗaura mun zai ci da ni insha Allah.
Kaga, ofisa, me da shi ciki.
A ba ya haka. Da an dakata, ai ba a ki abin da ka san shi taimako yana zuwa ko ina. Kawai dai iyakaci dai a ɗan sasanta maganar a san ya za a ɗan biya ko da wani abu ne. Ai kaga an rage. Ko? Eh, a wanda za ce sama ya takali da ai ya rage ina ga.
Ai baba, ba ƙarartar da kuɗi ba ne, neman lada ne. Kuma neman lada a cikin soyayya shi ma ba abu ne mara kyau ba.
Alhamdulillah. Gaskiya kin yi abin da ba kowa ne zai iya yin shi a garin nan ba. Mun gode miki, ba kuma za mu taɓa mantawa da ke ba muddin rayuwarmu.
To, gaskiya yarinya kin yi bajinta. Duk da dai cewa wanda yake da ikon yin ta shine yake yi. To amma dole wanda ya yi ta wato a jinjina masa.
Gaskiya ne.
To, an ce sakamakon alheri alheri, mu ba mu da wani abu da za mu saka miki sai dai mun san cewa duk abin da Allah ya ba mutum ko waye shi, to da sauran wasu abubuwa da yake buƙata wajen Allah. To mu ba mu san abin da kike so a zuciyarki ba, amma za mu ci gaba da roƙon miki Allah ya biya miki buƙata na abin da kike buƙata ke ma.
Amin ya Allah. Ko yanzu burina ya cika tunda dai na samu abin da nake so.
To me abin da kike son? To na fahimta. To, ni dai ga ni ga mahaifiyarsa.
Ikon Allah. To.
In dai mu ne, to mu ma mun baki abin da kike so ɗin. Saura ya rage kuma ki roƙi Allah ya tabbatar da bayarwar tamu ya zama ta Allah ce.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haba baba, wallahi umma, idan kuka yi min haka ba ku min adalci ba. Wallahi ina son shi, ina son Aminullahi. Wallahi ina son shi baba. Dan Allah ku taimaka min.
Don Allah Aminullah, kaka kai kanka inda ake da madadinka. Wallahi ni kai kaɗai ne a wajena. Kai ma ka sani Aminullah, don Allah, don Allah, don Annabi.
Ke wai wa ya gaya miki ana haɗa takara da Azima? Eh? To bari in gaya miki, idan mafarki kike yi ki farka, don duk wanda ya haɗa takara da ita sai ya sha ƙasa. Kina ji ko?
Faɗa ki ƙara gaya mata ko ta fahimta.
Aminullah kaya na fara'a da kayan ban haushi. Azali in ta ɗauro a dukkan jiki sai ya yi laushi. A jifa duk nisansa an tabbatar sai ya dawo.